Wallahi ni na yi iya bincike na, na gama duk tali kwakwaf ɗin da zan yi, duk abin da zan yi, sai da na gano babu wani mutumi salihi sai da ya addu'a. Babu da ka ji na faɗa, tun daga kan Annabi Adam har zuwa ni wanda na sani a cikin karatu da tarihi, face sai ka samu in salihin bawa ne ya taɓa roƙon Allah wani abu. Shi kuma Allah in an roƙe shi yana ji yana amsawa. Me yasa mu ba za mu yi ba? Muna addu'an ne hankalinmu na wani guri. Yanzu ga wani carbi da aka kawo muku shi mai tsallan kwaɗo, wallahi sai ka ga mutum ya zauna ana ta gulma da shi, yana ta matse-matse, yana reading. Wani ya gama ya gwada wa Allah ga abin da ya wa, har ya ji ya nutsu ya yi istighfari dubu kaza ba ya sa. Wallahi kai kwara biyu kyawawa, zuciyarka tana ta'allake da Allah Maɗaukakin Sarki, ya fi ka yi su zuciyar tana gafila game da al'amarin Ubangiji, kana zato wa Allah zanna sau, mummunan zato, sannan kuma wai kana kiran Allah. In za ka kira Allah, ka kira shi Alƙahar, marinjayi akan bayinsa. Ba a kira shi ba yana ji. Ba a kiran da za a yi mishi face yana ji. Bawa bai kira Allah ba face Allah ya san wane zuciya ce ta kasance tana ha'inci, da ido mai ha'inci, da zuciya da take harbar da jini, face sai ya san me take gudanarwa a kanta, domin shine mahaliccinta kuma shine mai lura da ita. Kulla yaumin kuma huwa fi sha'an. Kai ne kake bacci, shi kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ka riƙe addu'a, ka yi addu'an tsikan jikinka yana zubawa, kana sanin wa kake kira, ba ka yi addu'an kana kokwanto ba. Ka yi duk abin da ya same ka kuma ka gode masa. Allah, mun gode maka, mun yi ka jarrabe mu, daman ka ce mu yi imani da ƙaddara, alkhairi ko shar. Ka ji, in ka riƙe wannan ka tabbata a kayi, to wallahi kana cikin nasara. Amma kai kana zangayi, ƙafar ka ɗaya tana yadda, ɗaya ba ta yadda. A ana inda zanni abdi bi, yadda ka zace ni haka za ka same ni, inji Allah. Ka zamo kana da husnul zanni billah. Akwai wani babban malami da ya ce ya ga ɗan shi ya hau kan wani guri dakali yana tafiya, zamewan shi, shi kan tsakanin shi da rayuwa da mutuwa babu bambanci, kawai zirɗowan shi shine matsala. Kuma yaron ƙarami ne, kuma ya hau gurin ba kuma inda zai dafa. Sai kalli yaron, sai ya aika mishi da bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Yace da wannan ya tare shi, yaron sai ya tsaya cak, bai motsa ba har ya zo ya ɗauke shi. Kalli yaron da yake gidan sama, ɗan dakali da aka yi, mata ta zauna ta sha iska a gurin, ya zo shi ya hau kan kujerar da ta zauna, sai ga ga ɗan dakali a sama, to sai ya hau inda ake jingina hannu kuma ya soma tafiya. Yaro ne ƙarami da yake tete, ya dawo baya ba zai iya ba, kan gidan sama, ya kake ƙaddara lamarin? Sai ya aika mishi da bismillahi bihi qamatis samawati wal ard. Sammai da ƙasai sun tsaya ne da sunan Allah, in babu sunan Allah rugujewa za su. Na'am, da wannan sunan da wanda ya riko da ita, ya tawassuli da ita, ba zai cutu ba.
Babu abin da ya isa ya cutar da shi. Abun a sama yake ko a ƙasa, yaron sai ya tsaya can. In yayi tsawa ko ya ihu ko ya ce inna lillahi, yaron zai bi inda ƙarfi yayi, dole yaron zai firgita, ya nemi yadda zai kaɗawa, sai aika da wannan, sai tafi a natse. Sai yaron Allah ya tsaye da shi. Mai sunan bismi, da sunan Allahn da irin wannan mai wannan sunan wanda ya riko da shi, babu abin da zai cutar da wannan abun, daga sama yake ko daga ƙasa. Sai ya tsaya iya nan. Yadda da yaƙini, ya ce sai je shi ya ɗauki yaron ya sauke shi daga kan wannan gurin. Ya ce na ga aja'ibar Allah. Haka ake yi, ba a gwada shi. Ka yi, ka sa 'ya'yanka su yi, sannan na ƙarshe ka katange 'ya'yan. Na'am, ka yi iyayenka. Ga yadda garinmu yake yanzu, duk inda ka bi sai ka samu taragutsan waɗansu abubuwa wanda ido ba zai so ya gani ba, kunne ba zai so ya ji ba. Na'am, babu abin da yake tsare da garin nan banda addu'o'i na bayin Allah da mutanen kirki. To don haka duk fitina idan ta tinkaro, a tsaya a yi addu'a. Yara ne gaba ɗaya a garmodanci ake. Duk abin da za ka faɗa yanzu sai ka ji ana cewa aiki yana kanku. Akaramakallahu, ga abin da ke faruwa a unguwarmu, da haka malam kuna da sauran aiki. Sai mu ce mhm. Eh, ta mai ciwon haƙori, ka taɓa ji mai ciwon haƙori ka masa magana mayar da magana? Sai ka ce mhm. Ku ne mala'iku, za ku je ku same su a guri ku isar da saƙon. Ya kamata mutane su dinga gane matsalolin da ake ciki. Aiki ne na kowa, aiki ne na hukuma, aiki ne na waɗanda suke jagorantar al'umma, aiki ne na malamai, aiki ne na kowa da kowa. Amma duk abin in ya tukure sai a ɗora malamai. Malaman nan kuma ba wanda ya sa musu salari, ba akwai wanda yake ba da salari ne? A da Allah, dan Allah dai mu ji tsoron Allah kawai, mu gaya wa kanmu gaskiya. Duk inda kake, ballighu anni walau ayatan aw ayatain. Abinda ka samu ka isar da aya ɗaya ko biyu. Kowane anguwa su tashi a masallatansu. Yaran da suke fitintunu a anguwarku ba ku san su ba ne? Ko na wancan anguwan ba su sani ba? Idan suka tashi barna, to ni dai a sani na ban ga darajar wani da yake cewa shi yana da daraja kaza ba, kuma ban ga matsayin wani a anguwar ba. Me yasa? Saboda su yara ne da daman ba su da saiti, kowa ma ɗaya suke ɗaukan shi. To da haka mu tsaya mu gyara al'ummar mu, mu tsaya mu gyaru kuma mu shiga cikin lamuran. Allah mana mai kyau ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Kun ji ɗaya? Abu na biyu da nake kira zuwa ga shine yawan addu'o'i. A yawaita addu'a, a nemi agajin Allah akan dukkanin abin da za a yi, kuma a nemi gafaran Ubangiji. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Abin da muke nema Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah mana katanga. Akwai ɗan uwa da muke zaune da shi a nan, kullum muna karatu da shi, ba majalisin da muke face yana halarce. Lallai an ɗauke mashin ɗinsa. Muna roƙon Ubangiji Allah ba da ikon samun mashin. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ya tsare mana mutuncinmu da addininmu.
Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.